Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Ya ku mutane, in ji Allah, ba mu ba kenan. Allah ya ce ittaqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijinku, ma'ana ku ji tsoron Allah. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, Allah ya ce ittaqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijinku, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Allah ya ce lallai girgizan tashin alkiyama, firgici, rikicewan al'amurra a ranar tashin alkiyama, shay'un azim. Allah ce babban abu ne. Malam Yahaya, abunda Allah ya ce babba ne, babba ne. Duk yadda rigima ta kai rigima a wajenka, a gun wani rigimar ba komai bace, amma Allah ne da kansa ya ce rigimar babba ce. Inna zalzalata sa'ati, girgizan tashin alkiyama, tashin hankalin ranar alkiyama, shay'un azim. Allah ce wani abu ne babba. Yawma tarawnaha, haɗin ya udu ila alkiyama. Allah ce randa za ku ga faruwan alkiyama, randa za ku ga alkiyama tana tashi, tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, duk wata mai shayarwa, Allah ya ce za ta rabkana gabarin abin da take shayarwa. Ba wata uwa, ka duba ƙauna irin na uwa, ko kaza ce tana faɗa akan 'ya'yanta, kadangare yana faɗa akan 'ya'yansa, tinkiya tana faɗa akan 'ya'yanta. Allah ya ce yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ranar zaka ga kowace mai shayarwa tana rabkana, tana gafala, ma'ana tana watsi da abin da take shayarwa. Uwa ce, Allah ce, amma a ranar ba ruwanta da ɗanta. Uwa ce, ba ruwanta da 'yartan, ba ruwanta da 'ya'yanta. Kawai a ce maka akwai wata rigima da za ta zo, amma uwa a ranar ba ruwanta da 'ya'yanta, kai kasan rigimar babba ce, rigimar babba ce. Zaman aure wannan da kaga muke yi, zaman aure, akwai matar da mijin duka yake mata, yake gana mata azaba, tana zaune a gidan ne don 'ya'yanta, ba ta jin daɗi saboda waɗannan yaran kawai ta yi haƙuri ta zauna. Yau kuma a ce ga wata rigima ta taso, ba ruwanta da 'ya'yanta, babbar magana ce. Wata za'u zat kulli hamlin hamlaha, kullu zati hamlin hamlaha. Allah ce kuma kowace ma'abuciyar ciki za ta haife abin da yake cikin cikinta a ranar, saboda yadda alkiyama za ta tsaya, girgizan alkiyaman zai kasance. Wata ba'u kullu zati hamlin hamlaha, duk wata ma'abuciyar ciki za ta haife cikin a wannan ranar, ko lokacin haihuwansa ya yi ko lokacin haihuwarsa bai yi ba, Allah ce da a sauke shi. Wataran nasa sukara, wataran nasa sukara. Allah ce zaka ga mutane a cikin maye, ana tangadi a gigice. Kasan haihuwa ai naƙuda ke ta da shi ko? To ko ba naƙudan wannan ranan, Allah ce naƙuda ce da zai sa a haihu. Wataran nasa sukara, Allah ce zaka ga mutane a cikin tangadi da tambele, wa makon bi sukara. Allah ce amma ba wani abin maye suka sha ba. To Allah me ya same su? Yace walakinna azaballahi shadid, azabar Allah ce ta yi tsanani. To wannan cikin da macen za ta sauke shi a ranar, shi ma za ta sauke shi da furfura a kansa. Eh, to idan dai wannan bai sa mutum ya natsu ba, wannan bai sa mutum ya gyara ba, ai ba mai gyarawa bane kawai, ai ba mai gyarawa bane. Ko shiga kotu a duniya ana shirya mishi, ko shiga kotu ana shirya mishi, bare tsayuwa a gaban Allah. Allah ya ce as-sama'u munfatirun bihi. Allah ce sama ma takan fashe ta yi bindiga saboda wannan ranan.